Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke jin tarihin Farida. Yarinya ce karama, ga ƙawayen bala'i da tarkace, kowa nata ne, ga kuma shegen zuwa gidan ƙawaye tun tana ƙarama. Jikinta har wake ta ji labarin biki ko event da za a yi a cashe. Su kuma yayanta sun ɓata ta, wani lokacin mata ke taka mata barki. Da yake tana tsoron shi, dan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yana shekarar ƙarshe a BUK, Allah ya ma hakimi rasuwa, aka naɗa mahaifin shi, wato Mansur. Bai samu zuwa ba lokacin bikin naɗin mahaifin shi, inda ya ƙara aure da Salamatu. Lokacin daidai daidai kafin a yi posting ɗinsu su tafi sabis ɗinsu. Suna gama, Abba Alhaji Ibrahim ya matsa mai ya tafi birnin USA ya ɗora masters ɗin shi. Yana can har mahaifin shi ya ƙara aure da Binta, ita ma irin Salamatin ne, a ta shekarar Allah bai ba ta haihuwa ba. Sai Hakimi Mansur ya haƙura, ya fara tunanin ila iya yawan 'ya'yan shi da zai gani a duniya kenan. Sai da ya shekara 3 kana ya da lokacin Farida har ta gama secondary school ɗin ta shiga BUK aji ɗaya, a yayin da Ashe kuma take SS1, wanda ya je ji wai za a yi mata aure. Shi yana ya ce don Allah a barta ta karasa. To dalilin haka aka barta sai ta kammala secondary school ɗinta, kana aka yi mata aure da yaron limamin garin Badamasi, suna zaune a garin Ɗabbatta. Dawar shi ne yasa Abba ya buɗe mai kamfani a garin Kaduna, wato Ibrahim Katano and Sons Limited, wanda ya ba mu tayar gama kula da wajen a matsayin manaja. Murna sosai ya dinga ma Abba godiya, har Hakimi Mansur da ya ji sai da ya zo har Kano ya mai godiya. Kowane masoyin Tayar in ya ji wannan labarin sai ya taya shi murna da farin ciki. Lokaci kaɗan kamfani ya fara aiki bayan an zuba ma'aikata da masu kula da abubuwa. Lokacin da kuma Tayar suka haɗu da Ishak, wanda ke matsayin accounting manager a kamfanin, sai ta ta ɗaya sakamakon amana irin ta Ishak da kuma hankali da sanin mutuncin kanshi. Shi yasa lokaci ɗaya abota mai ƙarfi ta shiga tsakanin Tahir da Ishak, wanda shi ma ɗan asalin Kaduna ne. A nan Kaduna Abba ya siya ma Tahir gida, wanda yake zura da mota hawa mai tsada saboda taimaka mai wurin zirga-zirga daga Kano zuwa Kaduna da zuwa Ɗanbatta. Shekara 3 kamfanin ya da buɗewa, amma yi ma sauran zara da mata ya haka yake komai sa hannu sai an ga albarka kafin kuma wannan shekarar Abba na matuƙar alfahari da samun Tayar, haka ma iyayen shi. Dan zuwa wannan lokacin hatta gidan su ya gyara shi tsaf, ya kuma saka ma duk iyayen nashi mata ababen more rayuwa duka shashin su da ya gina musu. Lokacin kuma shekara 2 da rasuwar Binta, ashe ma 19 na arziki yake mata, ba ma ita ba, kaf al'ummar Ɗan Batta suna alfahari da samun ɗa irin Tayar, saboda baya da burin ya tara abin duniya illa ya ma jama'a hidima da kuma garin haihuwarsa. Farida na shekarar ƙarshe a makarantarta, ta furta ma iyayenta ƙudurinta game da Tayar, tana son shi ta aure shi. Jin haka ya daɗa da ran Abba da Umma sosai, suka yi farin ciki domin sun fi kowa sanin samun nagar mai halin dattako irin na Tayar sai an tona. Ko kafin mata ɗin ya ji labari, Abba ya isa Ɗan Bata ya labarta mu hakimi. Su ma a can ɓangaren shi da Abu sun yi murna sosai, don a ganin su su Alhaji sun mata halaccin da ya kamata shi ma ya saka musu. Har Kaduna Abba ya je ya same shi da magana. Hakika ya yi riza ya ji muradin Farida, amma ba shi da ta cewa sakamakon Abba ya ma abin da ba zai iya jininsa ba, duk da ko ya gane tuntuni Farida ba irin macen da ta dace da shi ba ne, amma ba yadda zai yi. Ganin iyaye na sun kira shi sun ja mai kunne kan karya ma Abba gardama kan kudirin auren shi da Farida. Wata uku aka gudanar da bikin su, wanda ya bar ɗimbin tarihi, domin shagali aka yi kamar ba gobe, bidi'a kala kala. Dan shi Tayar ɗin ma ya doje Ɗan Bace ya tafi, bai yarda ya zauna a Kano ba sai ranar aure ya zo, shi da Ishak da tawagar hakimi da daddare kuma aka yi dinner, wanda Tayar ya sha mamaki ban mutanen da suka zo, shi bai san ko ɗaya ba, ashe duk jama'ar Farida ne, saboda tsabar zuwa bikinta har lakabi ake mata da Farida biki biki. Abin bai bashi mamaki da saninta ba da uban ƙawayenta da kuma son zuwa sha'aninta ko bikin waye ba, ko ba a gayyaci Farida ba tana zuwa in dai ta san cewa za a event a ji daɗi. A shana ta sake yadda ranta ke so, balle shiganta biyu ke ta ƙara samun ƙawaye na gari da na banza, kuma idan ta ya buɗe, amma ba na iskanci ba, na wayewa. Washe gari aka kawo ta Kaduna a unguwar Rima GRA, babban gida ne ta hira gina da guminsa. Farida ta riga ta gaba da baya, domin da tsala-tsalan motoci guda biyu aka kawo ta gidan. Ko wata basi da aure da Tahir ba ya fara gaya musu, saboda kai girki Farida bata iya ba, kai kicin ba ta shiga, sai dai in shi ya dawo daga ofis ya zage ya shiga ya sama musu wani abu su ci, ko kuma in zai dawo ya musu take away.
Bai ma wahalar da bakinsa ganin bata iya balle ta yi. Ganin haka yasa ta yi ma Umma magana ta kawo mata 'yar aiki. Ita ma basu daidaita ba, watan ta 2 ta ƙara gaba saboda halin Farida, komai aka mata ba daidai bane. Watan su 4 da aure aka yi first ɗin su zuwa service, a kuma lokacin ne cikin ya ɓullo a jikin Farida, wadda ta dinga kuka wai za ta hana ta tafiya service Bauchi. A baya sai da iyaye suka shigo ciki, Abba ne da kanshi ya mata cuku-cuku ta dawo Kaduna, amma ba haka ranta ya so ba. Ciki zai mata cikas wajen zuwa biki ko sha'anin kecere ne, amma ba ta da yadda za ta yi don Tayar ya kasa ya tsare kan cikin jikinta. Ta ga ainihin kalar shi, sai da cikin ta yi wata 10 cir kana ta haihu. Shi ma CS aka mata aka ciro 'yan biyu, mace da namiji. Murna wajen Tayar ba a magana. Saboda shagwaɓar Farida da sangarta, sai ya Tayar bata aka tafi da ita Kano wajen Umma. Ta kula da ita, yara kuma suka ci sunan Basma da Bassam. Farida bata dawo ba sai da ta kusa wata 3 kana ta dawo. Har su Basma sun fara wayo, da ta dawo har da 'yan aikinta guda biyu, ɗaya mai kula da su Bassam, ɗaya kuma ta yi girki da gyaran gida. Zamanta a Kaduna ya sa Farida ta yi ƙawaye, fita biki sai wanda bata ji ba. Tayar kuma haƙuri gare shi, ko ta yi wani abin bai cika magana ba, saboda miskilanci ne. Uwa uba kuma fifikon soyayyarta a zuciyar iyayenta da kuma damar da iyayensa ke ganin taimakon mahaifinta gare shi. Kar ya wulaƙanta ta, amma zamansu da Farida duka haƙuri ya fi yawa a ciki. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gangarawa da daɗi ba daɗi. Tayar daina haƙuri da halin Farida. Rayuwar su Basma da Bassam kuwa ta wala gigi a hannun 'yan aiki da kuma shi, saboda in yana daga ofis yana zama ya kula da su. Farida kuma yawon da ke cinta daga yau tana waje bikin ƙawata sai gobe bikin ƙanwar ƙawata. Gashi ita kuma ba ta da sha'awar yin aiki, amma kuma ba ta iya zama a gida, ita kenan yawon biki. Gashi mutum ne da baya son hayaniya da ɓacin rai. Ya kai ƙara ta sau biyu wajen su Abba, amma ba wani canji. Shi yasa ya kawo ido ya saka mata yana ƙoƙarin shanye ɓacin ran shi akan ta, duk da babu abin da zai karar na jin daɗi a auren shi kam. Matsala ta biyu kuma shine Farida tana daga cikin jerin mata masu ƙarancin sha'awa, kuma basu ba hakan muhimmanci ba, balle ta nemi magunguna ko na musulunci ne, saboda shi ta yana daga sauran maza mabukata. Wani lokacin sai su yi sati 2 Farida bata kalle shi ba, ko in ya neme ta sai ran shi ya ɓaci, ya rasa me ke damunta. Wani lokacin yana buƙatar ta, saboda gudun makan shi ɓacin rai yake ƙoƙarin daurewa, yasa ko da yaushe cikin yin azumi yake, ko da ba ranar Litinin da Alhamis bane. Bayan haihuwar su Basma ta yi family planning ba tare da Tahir ya sani ba, shi yasa har su Bassam suka kai shekara 8 ba ta ƙara haihuwa ba, tunda har sun shiga makaranta Common School Kaduna. A har tukumar ta yake ta turje ba ta yi komai ba, ta ƙi ta gaya mishi gaskiya. Haka da suka ji dan bata gaggo abu ke tambayar ta, alasa ba ƙwayoyin zamani ta riƙe ɗora mata akai ba, ta ce ba komai, da yake ba a ma Allah dabara. Cikin tsukun ta samu cikin Nela wanda ya wahalar da ita, shi ma sis aka yi mata tana haihuwar Farida ta alƙawarin ta gama haihuwa, ita ma wannan haihuwar gida ta koma, 'yan aikin ta kotun ta sallame su da za ta dawo daga wankan Nela ne ta dawo da iya. Tari ya rasa wani irin ƙaddarar rayuwa ce ta faɗa mai, yana ganin Ishak da matarsa Zara gwanin ban sha'awa, amma shi a ɓangaren shi da ya dawo daga ofis ya iska Farida a gida ko tana gida ba shi da wani matsayi da zai shigo ta zo ta mai sani da zuwa ta yi kwalliya don ya gani ya ji daɗi. Tana ciki tana waya da ƙawayenta, ana tsara yadda bikin ƙanwar wancan zai kasance. Kullum cikin yi mata nasiha da nushe ta yake, amma ba ta ji saboda misalin da yake yawan mata da Zara mata Ishan ne yake bata mata rai, ba ta wani sakar mata fuska, sai ita ma Zaran ta ja baya da ita. Gwaggo Abu ce kaɗai da ƙanwarsa ashe suka san halin da yake ciki, in ya gaya mata sai ta ba shi haƙuri ta kuma ce masa za ta yi Farida magana. To ko Faridan ta je garin in Gwaggo Abu ta mata sai ta ce insha Allah za ta gyara, kuma ba ta gyara. Kuma Gwaggo Abu ta hana shi sanar ma Hakimi wai kada ya zama sanadiyar raba amintakar da ke tsakanin Abba da Hakimi. Mafida kuma tayi da kanshi ya ɗauko ta daga ɗan bata bisa umarnin Gwaggo Agu. Bayan ita Faridan da kanta ta nemi Gwaggo da samu mata wata matashiyar yarinya wacce za ta kula da Naila a matsayin nani ɗinta. Malam Bello Gurgun Ɗan Batta sunan mahaifin Mufida, wanda shi ma ya kasance haifaffen garin Ɗan Batta ne gaba da baya. Haka ma matarsa Inna Fulera ita ma haihuwan nan ce kuma tashin nan. Sai dai kuma tun asali dukkansu biyun sun fito daga tsatson talakawa ne fitik marasa ƙarfi, kuma dama auren zumunci ne tsakanin Bello da Fulera. Bayan haka kuma dangin nasu ba su da yawa, sauran duk sun mutu, sauran kuma sun lula garuruwan neman kuɗi. Bello Gurgun Ɗan Batta ya samo asali ne tun yana yaro. Ciwon daji ya kama mishi hannu, wanda ya sanadiyar cire mai hannu guda ɗaya. Shikenan in za a kira sai an kai mai kira da Bello Gurgun Ɗan Batta. Daga Malam Bello har Inna Fulera duk sun rasa iyayensu. Suna zaune a wani kuntataccen gida cikin matsi da wahalar rayuwa, dukkansu babu wanda ya ilimin boko sai na allo.
Shi ma sama sama, dan lokacin ba wai sanin daraja abin suka ba, balle su damu. Ba shi da wata sana'a sai sana'ar noma kayan lambu kamar su tumatir da su kabeji da albasa. Yana shiga cikin gari yana siyarwa da hannun nasa guda har su ma su rufa ma kansu asiri. Sun shekara 10 da aure kafin Allah ya ba su Mufida, wanda bayan ita ta haifi 'yan biyu, duka maza, ba su zo da rai ba. Daga lokacin kuma haihuwa ta tsaya ma Inna Fulera, sai suka ci gaba da rainon Mufida, wacce suka ɗauki son duniya suka ɗora mata saboda ita kaɗai gare su, ita ce 'yarsu, abokiyar hirarsu. Yasa ita Mufida ta taso cikin so da ƙauna duka iyayen nata guda biyu, duk da ta zo ta iske su cikin wahalar rayuwa, amma suna iya bakin ƙoƙarin su a kanta. Dan ita kanta Inna Fulera ba ta zama, tana sayar da babban kabeji cikin gida, ana zuwa a siya ba laifi tunda tana da tsafta. Haka suka ci gaba da gangara rayuwarsu da daɗi ko ba daɗi, har lokacin da Mufida ke da shekara 13 a duniya. Ta girma, duk wasu alamun budurci ba su bayyanar mata ba, sakamakon siririya ce ita, ba ta da jiki sosai. Kwatsam suka tashi da wani rashi, rashi mai girma da ya taɓa zuciyarsu, wanda har yau suka kasa manta da shi, na rasuwar Bello Gurgu. Sanadiyar faɗawa rafi ruwa ya cinye shi. Inna Fulera da Mufida sun yi kura kamar ransu zai fita, duk da a lokacin Mufida na da ƙarancin shekaru, amma wannan rashin da suka yi ya tsaya mata sosai a cikin ranta. Ko ta gaba Inna Fulera bata fita ba, suka fara shiga tsaka da wahalar rayuwa na babu, sai su kwana basu ci ba. Abin na damunta duba da ƙarancin shekarun ita Mufida, shi yasa tana gama ta kafa ta tsira neman aiki. Labarin neman ma'aikata daga gidan hakimi ya same ta, inda ta ya bada cigiyar nema wa'yansu da su dinga yi wa iyayensa hidima, yana biyan su duk wata. Inna Furera ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta isa gidan hakimi gaban Gwaggo Abu. Sai da kawai ta je, an riga an gama ɗaukan adadin ma'aikata. Na Inna Furera ta tafi gaban Gwaggo tana kuka, tana roƙonta da rufa mata asiri, ta taimaki rayuwarta da marainiya Allah Mufida. To a lokacin sai tausayin ƙarancin shekarun Mufida ya kama su, ya ɗarsu a zuciyar Gwaggo Abu, har ya sanadiyar da ta ɗauki Inna Fulera a matsayin hadimarta. Amma in ta gama da shashin ta, takan shiga madafi ta taimaka. Duk wata tayari na bata 15,000 ke biyan su dukkansu, wanda cikin lokaci kankani ya taimaki rayuwar mutane da dama, ciki har da Inna Furera, wanda cikin haka ne ta sanya Mufida a makarantar firamare Ɗanbatta. Tana zuwa, idan ta taso sai ta biyo gidan hakimi wajen Inna ta ci abinci ta ƙoshi. Ba shashin da take zuwa sai shashin Gwaggo Abu da zauna ta shiru, da ke bata da yawan magana. Wani lokacin Gwaggo Abu ta ganta sai tayar ya faɗo mata a rai, a cikin ranta tana tunanin shegen miskilancinsa, amma in ta kalli yanayin Mufida sai daga ta shanye shi. Haka kuma take jin tausayin yarinyar, shi take janta a jiki sosai. Mufida ba ta da wata ƙawa a garin sai Lantana, wacce maƙotansu ne. Ita ma mamata tana aiki a gidan hakimi, ita kaɗai ce ƙawarta, kuma gashi makarantar su ɗaya kuma ajin su ɗaya, yasa sai tasu ta zo ɗaya, kuma in sun tashi da makaranta tare suke tawa gidan hakimi wajen iyayensu. Mufida ba ta da saurayi kamar sauran 'yan matan ƙauyen, ko na ce bata fita kansu ba kwata-kwata, saboda ita ba ta son auren wurin da ake musu. Mutum ɗaya ne take kulawa, shi ma ya dame ta, Iliya Mai Rake. Tun tana ƙaramar sa yake bibiyar ta. Abokin saurayin da Lantana za ta aura ne Murtala. Shi yasa wani lokacin in sun biyo hanyar makaranta allo, in Murtala ya ja Lantana gefe, ita ma sai Iliya ya ja ta, duk da ba ta saka mai fuska. Bai damu ba, ya ce ai ya saba da yanayin rayuwar Mufida. Inna Furera ba ta rufe shekara da samun aiki a gidan hakima ba, Farida ta zo garin, inda ta samu Goggo da shawaran tana buƙatar a nema mata wata yarinya wacce za ta tafi da ita a matsayin nani saboda kula da Naila, sai su dinga biyan ta duk wata suna aiko ma da iyayenta, tunda ta lura duk waɗanda Umma ke sa mata da Kano ita ba su yi mata ba. Goggo Abu na jin haka sai Mufida ta faɗo mata a rai, amma sai ta fara tunanin kamar ba za ta iya ba. Ilai ko Farida na ganin Fidan ta ce ko ita ma aka bata ta isa. Goggo Abu bata wani yanke hukunci ba, sai ta nemi shawarar hakimi da Innaro, suka kuma ba da goyon baya. Duk da tayi ɗansu ne, amma suna da kyakkyawan shaida akan shi da matar shi, ba su wulaƙanta mutane. Shiga da ƙwarin gwiwa Goggo Abu ta saka aka kira mata Inna Fulera, ta labarta mata muradinta. A zahirin gaskiya ta ji firgicin magana, duba da Mufidan kaɗai gare ta, kuma ta ƙallafa rai da ita, amma kuma Goggo Abu ba za ta nemi alfarma ta yi mata ba. Ba ta da yadda za ta yi, ta amince, amma zuciyarta ba daɗi, duk da ko ta tabbata Mufida za ta samu ingantacciyar rayuwa a gidan Tayin. Amincewa Inna Fulera ya zanya ya magwaggwarai nan, ta yi mata alƙawarin insha Allah ba za ta yi nadama ba. Farida ta koma bayan ta bar sallan Mufida ta shirya sati mai zuwa direba zai ya ɗauke ta. Inna Fulera da ta koma gida ta yi kuka sosai, kuma bata iya sanar da Mufidan ba. Fahimta haka yasa Goggo Abu ta saka Inna Fulera ta tura mata Mufidan ta sanar da ita. Wayyo gwanin ban tausayi. Duk da ta kasance mai rauni wajen kaza-kaza ɗin rayuwa, amma kukanta ya kasa ɓoyuwa, tana kiran ita ba za ta bar innanta ba. Gwaggo Abu ke ta lallashin ta, amma ta ƙi yin shiru. Ƙarshen ta mata tashi ta gudu ta fita, sai gida can ta je ta saka ma Inna Fulera kukan, ita ba inda ta tafi ta bar ta. Kwanan ta lallashin ta da bata baki, amma Mufida ta ƙi yarda. Sati kuma na cika sai ga Tayi ya zo garin, Garzali ya kawo shi kuma shi da Farida. Ba da sanar da shi komai ba. Gwaggo Abu na gana haka sai zai ta ya sani ne ya zo ya tafi da Mufida. Nan da nan ta sa aka kira mata Inna Fulera, ta je ta maza ta shirya Mufida da kayanta. Ga Attahiru nan ya zo ya tafi da ita Kaduna. Allah sarki, raba uwa da ya sai Allah. Da kuka da komai Inna Fulera ta dawo ta kawo Mufida gidan hakimi.
Sai lokacin mata ya san da magana bai wani damu ba, sanin dama Farida ba ta ɗauke shi bakin komai ba. Abun kuma yayi daidai ko don ko banza yana daraja garin haihuwarsa. Haka Mufida ke kuka, Inna Furera na yi ta shiga mota. Ta kankame inna ta tana wani kuka mai ban tausayi tare da ƙawarta Lantana. Har sai da Hakimi ce a kura da tafiyar da Mufida a samu wata, saboda yadda daga Mufida har Inna Furera suka bashi tausayi. Haka shi ma Tayar wanda da kanshi ya je ya riko hannun Mufida yana kallon ta. Kwarjininsa yana ta yi mishi gardama. Gaban Inna Furera ya duka yana ƙara jaddada mata insha Allah zai kula mata da Mufida kamar yadda ya haifa. Kuma alƙawari ne mata zai dinga kawo Mufida lokaci bayan lokaci tana zuwa ganin ta. Wannan kalamu na suka sanya ran Inna Fulera da kanshi ya saka Mufida cikin mota da kullun kayanta, wanda kwarjininsa da kima ya sa ta kasa mishi gardama. Amma an motar su daga da ƙofar gidan Hakim, Mufida na kuka tana daga ma Inna Fulera hannu, ita ma tana kuka. Iliya ma daga can gefe yana leƙen tafiyar Mufida, sai da ya sha kwalla saboda an raba shi da masoyiyar shi zuwa birni. Shi ma Murtala Lantana ke gaya mai. Ko da Mufida ta ga tayi da Mufida bata damu ba, dama tun da ya ce yau za shi dan batta, ta sani Gaggo Abu za ta ba da Mufida a zama da ita, shi yasa bata damu ba. Lokacin da Mufida ta tsinci kanta a gidan Tayar, ta sani ta shiga wata sabon rayuwa na bambanci. Komai kam kama daga wayewa da garin gaba ɗaya. Da farko bata iya sakin jiki ba, duk da ko ɗakin ta ita kaɗai Farida ta bata, bayan ta miƙa mata amanar Laila, wacce ko a lokacin a yarinya ta shiga ranta. Abin da ya sanyaya mata rai shine yadda ko su Basma basu nuna mata bambanci ba, duka ɗaya suka ɗauke su. Ga iya ita ma tana mata kyakkyawan mu'amala, ta ɗauke ta kamar yadda ta haifa da cikinta. Balle Farida da ba komai take ba muhimmanci ba, kuma an ce mai ɗawawa. Balle da ta lura yadda Laila ke samun kula sosai wajen Mufida, cikin lokaci kankani ta canza, yasa komai nata na ɗakin Mufida, a wajenta yake kwana. In ba tare ne matsa ɗauko ta a bata nono ba, in ba ta nan ne sai dai a bata madara ta sha. Farida ba ta da matsala ta ɓangaren kyashi ko wulaƙanta mutane. Ta fito daga gidan arziki, shi yasa Allah bai ɗora mata wannan kyashin ba. Komai za ta yi Basma da Basam sai ta haɗa da Mufida da iya. Haka mata yar ba na nuna bambanci akan komai. Abinci tare suke ci. Tun Mufida na ɗari ɗari har ta saki jiki ta saba. Kuma duk wata tare na tura ma Inna Fulera 20,000. Da farko cewa ta ba za ta karɓa bayan yawa. Sai da Gwaggo Abu ta matsa mata. Watan ta 3 da zuwa, Farida ta ba mata yi shawara a sanya Mufida a makaranta. Nan da nan koyar da shawararta. Shi ma abin na ran shi. A cikin satin aka jike cikin ta ya tabbata ta samu gurbin karatu a Model School Kaduna, inda ta fara daga JS1. Duk da tana primary 4 ta tsaya, lamarin da ya mafi da daɗi sai ta yi kuka. Da farko ta fara samun matsala ɓangaren wayewa da kuma turanci, sai kuma da Tahir ya sama musu lesson teacher ita da su Basma yana koya musu, su ma kuma suna ƙoƙarin koya mata abin da bata gane ba, tunda su ma JS1 din suke, sai dai su common school suke, sai an kai su kana direba wuce da ita in ta tafi makaranta. Sai iya ta karɓi kula da Laila wacce ta sha kuka kafin ta saba da rashin fita. Kafin ta da makaranta ta jigata da kuka ta hakura. Sai da suka samu hutun farko ta riƙi Tayar wanda take ce ma daɗi, dan a matsayin uba ta ɗauke shi, za ta je ɗan batta. Direba ya kai ta kwana 5 ta dawo saboda Naila. Zuwan da ya ma Inna Fula ya daɗi, haka suka kankame juna. Lantana da wasu mutanen gari ba su iya gane Mufida ba, saboda ta zama yar gaye, ta yi kyau kamar ba ita ba. Haka ma Iliya da ya ganta sai da hankalin shi ya tashi na ganin tabbas Mufida ta fi ƙarfin shi. Kawai ta koma bikin Lantana ya kusa, bata sa ran zuwa ba, amma da ta roƙi Mami Farida ta roƙan mata daɗi, sai gashi ya bar ta je ta kwana ɗaya ta dawo. Zuwan da ya sanya ta zama zarra cikin wata saboda kayanta da kuma ilimi da wayewa da ta samu tare da ci gaban rayuwa. Matsalar Farida ta fara girma, tunda yanzu sai ta shafa wata da watanni bata fashi haƙƙinsa ba, kuma shi ba dutse ba, yana buƙatar ta wajen ƙeba kewa da damuwa. Amma san Farida hakan baya gabanta, in ya neme ta ta yi ra'ayi ta lallaɓa sa ne da komai ya kammala shikenan ko a jikinta. Abin na damun shi, kallon cikin azumi yake, gashi ba ta zama a gida. Abin haushi yawan gidajen ƙawaye, in Farida ta ji biki jikinta na rawa. Tun da yana ɗaukan yarinta ne har ta fara girma za ta bari, amma ko ina raguwa bai ba. Saba ko ya gaya musu za su yi mata faɗa, ta nuna ta ji, amma kuma ta bayan kunnen ta yake wucewa. Haka Gwaggo Abu wacce ke tausan shi kada ya sanar ma Hakimi halin da ake ciki. Maganar ƙarin aure kuma ba ra'ayin shi ba, da shi mutum ne mara son hayaniya, gashi kuma da haƙuri. Amma ƙanwar shi Aishe ta ba shawarar ya ƙara aure ya wa Faridan, ita ta je can da ƙarata da halinta. Tun bai yarda da shawarar ta ba har ya fara tunanin shine mafita. To Gwaggo Abu ce ta taka mai burki sau uku kenan yana zuwa mata da magana tana dakatar da shi, saboda dalilin ta na kada a zo a yi abin da zai lalata zumunci. Abin na damun Tayar, amma haƙurinsa da kuma kawaicinsa ya sa ba a gane halin da yake ciki, banda abokin shi kuma aminin shi Ishak. To masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani, wato ‘'Yan Reno, wallafar Jamila Umar Janaf da Aisha Altu. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.